Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, muna gaida kowa da kowa da almajirai ƙanana irin mu. Yau ga mu da ɗauke da wani sirri guda biyu wanda asararu ne na nan gida Najeriya wanda malamanmu suke ainihin fitar mana insha Allah, kuma mun jarraba shi, mun ga mujarrabi ne sahihi insha Allah, wanda yake ya fito daga gidan Shehu Sai Bakar, daga wurin 'ya'yan shi. Sirri ne mujarrabi, muka ce to bari mu bada na kasuwa da kuma na ɗaukaka, yanda in kana kasuwanci sunan ka ya je ko ina, da kuma na tara jama'a, saboda yawancin 'yan uwa akwai 'yan kasuwa insha Allah. Muka ce to bari mu fito da guda biyun nan a yau kuma biiznillahi ta'ala. To da a ga wani hatimi, wannan hatimin da za a gan shi wanda za a ga nambobi ne na adadi a cikin shi. To wannan shine zan fara bayanin shi da farko, kafin nan na biyun da za a gan shi, shi kuma hatimi ne da kuma an zagaye shi da ƙaulawul haqqu wa lahul mulku, da kuma Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, Asrafilu za a gan shi. To amma na farkon nan zan yi bayanin shi, shine wanda za a ga nambobi ne a cikin hatimin insha Allah. To wannan hatimi na farkon gaskiya yana da kyau kuma yana da ƙarfi, saboda hatimi ne shi wanda ya zamana yana aiki ne gefen ga ɗan kasuwa, ga duk wani ɗan kasuwan da yake son ya tara jama'a ta arziki a wurin kasuwancin shi, sannan kuma za su rinka harka da shi kuma ba za su daina ba, wanda suke zuwa mu'amala da shi kenan, kuma ya amfane su, sannan kuma ya ƙaru da su, kuma ya dinga samun alkhairi a wajensu sosai da sosai. To insha Allahu ta'ala shine yadda zan yi bayanin yadda ake haɗa aikin kenan. Da farko za a samu kan hawainiya wanda ya bushe kenan, kanta sai a cire ko a yanke, sai a ƙone shi. Idan an ƙone shi a tishe shi, wato a mutsuke shi ya zama gari, ko a daddaka shi ya yi gari. In an daddaka shi ya yi garin, ya yi laushi sosai, to sai a kwaɓa garin da turaren abu tamtam. Turaren abu tamtam insha Allahu nan gaba za mu yi bayanan turarukan ma da kuma yanda za a dinga samun su cikin sauƙi. Sannan insha Allahu nan gaba za mu dinga fitar da su turarukan sahihansu a ƙasashen ƙetarenmu kamar Ghana da kuma sauran ƙasashen dai su Nijar, su Chad insha Allahu. To za a samu wannan abu tamtam ɗin, sai a turaren abu tamtam, sai a kwaɓa garin kan hawainiyan da aka ƙona da shi, sai ya zama kamar tawada. To da shi za a yi rubutu, da shi za a rubuta hatimin. Idan an rubuta hatimin a jikin farar takarda, kuma ranar Juma'a ake rubutawa, kuma lokacin da rana ya fito, yawwa, lokacin da rana ya ɓullo kenan, yake ɓullowa ko ya gama ɓullowa. Idan an gama rubutun sai a ɗora takardan a sama, yawwa, ko a saman ɗaki haka kenan, ko a guri mai tudu. Sai bayan an sauko daga masallaci, sai a ɗauko takardar a yi laya da ita, sai a naɗe da shuɗin zare, da a naɗe shi da shuɗin zare, sai a ajiye shi a inda ake zama. Idan kuma ɗan kasuwa ne, sai ya ajiye a shagon shi. Idan a gida ne, sai ya ajiye, sai a yi a binne shi a cikin gida insha Allah. In kuma mai yawo ne, sai ya dinga yawo da shi a aljihunsa. To wannan sirrin mujarrabi ne ga 'yan kasuwa kowane iri, biiznillahi ta'ala. Za a ga falalan shi biiznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sai kuma sirri na biyu da za a gan shi na wannan hatimin da na yi bayanin shi, na biyu da zan yi bayani yanzu.
To shine za a gani shi yanda yake. Shi kuma yana amfani ne, wannan sirrin yana amfani ne idan an haɗa shi game da samun ɗaukaka ko a wani harka kake da kuma soyayyen mutane. Duk inda mutum ya shiga, mutanen wajen za su ƙaunace shi, su dinga yi masa hidima bi'iznillahi ta'ala. Idan malami ne kenan, idan kuma ɗan kasuwa ne, to ba za su rabu da shi ba insha Allahu, za su dinga bibiyansa kuma suna yana amfana da su sosai. To za a rubuta wannan hatimi kamar yadda na faɗa, siffan shi gashi nan za ku gan shi, akwai Jibrilu da Mika'ilu da Azra'ilu a zagaye da hatimi. Yawwa, shine za a rubuta wannan hatimi a jikin farin takarda a lokacin da rana take cikin ƙamar. Yawwa, a lokacin da rana take cikin ƙamar, idan an gama rubutun ya bushe, sai a sami gero da Bukur Suleiman. Shi ma turare ne na gidan Shehu Sai Bakar ɗin, da Bukur Suleiman da kuma Bukur Balkisa, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a zuba a cikin takardar, sai a naɗe da farin zare, sai a je gidan tururuwa a binne shi. To in ka yi haka ka kammala aikin kenan. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne. To bi iznillahi ta'ala, in dai aka yi haka, to za a yi matuƙar mamaki bi iznillahi, kamar yadda na faɗe shi. Wannan sirruka guda biyun duka mujarrabai ne, mun jarraba su, mun ga aikinsu bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah kuma ya ba mu nasara da sa'a, Allah ya raba mu.